Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haka dai aka tattara abin da ya samu aka kai wa Hansai. ‘Yan kai kaya suna kuka suna tausaya mata, ita kuma tana mamakin kukan nasu. Don ita bata ga abin kuka ba. Har suka taho kuwa ko ɗigon hawaye babu a fuskarta balle kuka. Hansai bata fara fuskantar wani abu ba sai da ta haihu a gidan. Daga lokacin duniya ta yi ƙwallon mangwaro da ita. Wulaƙancin yau daban na gobe daban, sai da ta dawo abin tausayi a gidan. Amma abin takaicin shi ne ko a jikinta, ita har yanzu son shi take yi kamar hauka. Zai sa a hana ta abinci, amma idan ta yi aikatau ta samu kuɗi, a madadin ta sai abinci ta ci ita da ɗan ƙaramin ɗanta, amma ina. Shegen take tarawa idan ya shigo ɗakinta ta ba shi don tsabar mutuwar zuciya da rashin riƙo da addini da ya jawo mata tasirin sihiri a jikinta. Ga jaraba da naci amma ba kula. Ita ko tana liƙe kamar mayya, ba ta zuwa ko'ina da sunan kai ƙarar shi. Zuwa gida ma sai a kusan shekara ba ta je ba. Mai son ganinta sai dai ya je gidanta, duk ta fyauɗe. Ta fiƙe ta fita hayyacinta kamar ba Hansai ba. Shi kanshi malam wani lokacin da ta zo gidan ya ganta sai da ya yi kuka a ɓoye. So yake ya kashe auren amma ya rasa ta inda zai fara. Duk da sihirin da aka masa ya sake shi, sai dai duk yadda aka bi da Hansai ta faɗi wani laifi na Mati wanda za su dogara da shi su kashe auren, ta ƙi. Dole ta sa ya zuba ido saboda ko kotu suka je ba su da hujja tunda ba ta ce musu komai ba. Tun daga wancan lokacin kuwa uwar Hansai ɗin take fama da hawan jini. Har bakinta ya so karkacewa, yanzu haka Hansai tana goyon ɗanta na biyu a gidan Mati. Duk ta tsofe ta dawo tsohuwa. Gwaggo Hadiza kam daman bokanta bai iya komai ba sai ƙarya. Duk da ya ci nasara gurin rufe bakin ahalin Nibras da sanya musu shashatau. Amma ko kaɗan bai yi nasarar karkato hankalin shi zuwa ga kakar tasa ba. Kuɗinta kawai ya cinye ya bar ta da uwar talauci da kayan zunubi. Duk da yaranta suna ƙoƙari a kanta, amma duk abin da suka ba ta kamar an cinna musu wuta ne. Ba sa albarka, duk yawan kuɗi ba ya albarka a hannunta. Ga lalura ta shigar mata ta makanta makanta. Abin 20 idan za ta aiki yaro sai ta ba shi 200. Tun yaran ba sa gane shirmenta har suka fara ganewa, idan sun siyo mata sai su riƙe canjin su hana ta. Lalura ta biyu kuma ita ce ta kiɗimewa, idan ta ji fitsari wani lokacin kafin ta ƙarasa bayan gida ta juye shi a jikinta, ko idan aka yi rashin sa'a a ɗakinta. Haka ɗakinta yake da ita kanta kullum cikin zarnin fitsari da wari, sallah kam sai dai mu ce Allah ya karɓa. Mama Asma'u ita kam daman matsiyaciya nata sihirin duk babu wanda ta samu nasara, daga ta tura yake karyewa saboda ita daman a kan Mimu take aikinta. Ita kuma ta riƙe addu'o'i, tana ji tana gani ta rasa jaririnta a gurin bin bokaye da malaman tsubbu. Kuma yarinyar har yanzu ba ta auru ba, ba a taɓa samun gundumemiyar budurwa irinta a cikin gidan ba. Dole ta dawo direban tire da kwano don abincin sayarwa take kaiwa ƙauyuka-ƙauyuka ranar cin kasuwa. Har da Raza kuwa takan je, abin dai abin tausayi da gori cikin garin Kanya. Ita da uwarta har sun saba da hakan, sai dai har yanzu ba su maida al'amuransu ga Allah ba. Kullum shafa wannan turara wannan, aikin kenan. Haka dai abubuwa suka yi ta faruwa ga mutanen Kanya marasa daɗi sakamakon mugun aikinsu ga marainiyar Allah. Hatta su Ibro da Ubale da Babangida ba su tsira ba. An yi ta kama su da yaran mutane suna lalata. Ga ɗan banzan shaye-shaye da ɗauke-ɗauke kuma kamar abin haɗin baki. Duk abin da ɗaya ya yi sai ɗaya ya yi. Mai sauƙin cikinsu shi ne Babangida, ba ya shaye-shaye sai dai neman mata. Kowannensu ya yi aure amma nutsuwa kam babu, sai dai fatan Allah ya shirya. Zuwa yanzu Babangida yana da ɗa ɗaya, Ubale kuma matarsa mace ta fara haifa masa, sai cikin da take da shi. Ibro kam matarsa yanzu ne ma take da cikin, ko haihuwar fari ba ta yi ba. Dukkansu babu mai son yin sana'a sai ƙaryar banza da wofi da girman kai. Kusan kuma sun so ɓata wasu daga cikin ƙannensu. Domin da yawansu sun fara gujewa noma sai zaman banza. Saɓanin ɗabi'ar yaran gidan a baya da suka ta'allaƙa da noma da kiwo.
Dama haka rayuwa take, komai ka gani da kyau to a bayansa akwai kyakkyawa irinsa. Idan kuwa mummuna ka gani to ka kalle shi yadda ka gan shi, haka aikin da ya gabace shi yake. Tunda suka dawo suke ta shirya kayan Mimi ita da Fauza da Ruki. Nabihat ce kawai ba ta cikinsu don ba ta dawo daga asibiti ba. Yin aikin suke yi kawai amma kowacce zuciyarta babu daɗi. Su suna tunanin rabuwa da ita, ita ma tana tunanin rabuwa da su. Ƙarar wayarta ne ya ɗau hankalinsu zuwa ga wayar. Fauza da ta fi kusa da wayar ita ta ɗauko ta miƙa mata. Ganin an sa Rafiƙi ya sa ta gane mai kiran. Sai da wayar ta katse aka sake kira sannan ta ɗauka. Duk da fushin da take yi da shi ba ta daina ba sai da ta zaɓo murya cikin muryoyin da ta tanadar masa. Ta ce, "Assalamu alaikum." Ajiyar zuciya ya sauke ya lumshe ido ya ce, "'Yan mata zo mana minti 2 don Allah. Alfarma nake nema kar ki ce ba za ki zo ba." Jujjuya ido ta tana yatsuna gira kamar yana ganin ta, ta motsa baki ta ce, "Uhum." Tana faɗin hakan ta katse wayar ta ci gaba da gyaranta. Kusan minti 5 kafin ta tashi ta ce wa su Ruki tana zuwa. Da sallama ta shiga ɗakin ta same shi yana waya yana ta dariya. Daga gani yana jin daɗin wayar da yake yi. Cokewa ta yi a bakin ƙofar ɗakin a tsaye ta haɗe hannayenta a ƙirji tana sauraron sa. Ke dai ki jira lokacin mami. Kin ga little ɗina kuwa yanzu? Ai ba za ki gane komai ta waya ba sai dai kin ganta kawai. Za ki ɗauka zinariya ce ta ƙara girma ke komai ma ta ƙara. Shiru ya sannan ya sake darawa ya ce, mahaukaci ma kika maida ni ko mami? To duk haukacewa ta ai ban kai mijinki ba. Ban kai mijinki ba mai kuka akan soyayya tsabar ragwanta da nuna kasawa. Daga can ɓangaren mami ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ka ɗauka a kunnen shi kai maganar nan dan sai na faɗa masa. Ai wannan ma cin fuska ne, sweetheart ɗin nawa kake faɗawa haka? Rufa min asiri kin ga sai an jima. Da na yi niyyar haɗa ki da ita amma tunda gulma ta za ki yi, ita ma ba za ta kula ki ba. Yanzu lokacin ta ne, bye. Yana faɗin haka ya kashe wayar yana murmushi. Ya jefa ta kan gadon, idanuwansa ya zuba mata yana mata murmushi sannan ya tashi ya taka a hankali zuwa wurin da take tsayen. Hannun shi ya ɗora a kan kafaɗunta yana aika mata da waɗansu saƙonni ta cikin idanunsa. Sannan ya ce, Mimi Queen, Queen Kadi my pretty, ina son ki ina ƙaunar ki ba na son damuwarki kwata-kwata. Damuwa ba ta cancanci zama a kan fuskarki ba, ki faɗa min. Da me kike son in fanshi wannan fushi da damuwar da take kan fuskar taki? Duk girman darajar abin a gurina zan iya fansar soyayyarki da farin cikinki da shi. My little princess. Idanuwanta ta watsa masa tana kallon sa cikin wani irin shauƙi na so da ƙauna, ɗauke kuma da gargaɗi a tare. Har wani ƙasa take yi da ido tana ƙanƙance su, ta kuma sake ƙara musu girma. Shi kuwa Nibras tsayawa ya kamar gunki yana kallon ta sosai yake gane saƙon da take aika masa. Dan shi ya koya mata irin wannan maganar ta cikin ƙwayar ido. Murmushi ya yi ya ce, tuba nake Mimi na, afuwarki nake nema. Ba zan sake ba fa. Jiyan ma kuskure ne. Har da langaɓe kai yake maganar yana kashe mata ido wai ko za ta tausaya masa. Harara ta banko masa wacce ta sa ya kusa faɗuwa da baya sannan ta ce, ni fa ban ce ka min laifi ba don haka ban ga dalilin da zai sa a takura min da neman afuwa ba. Hannunta ya riƙo ya matse mata yatsu sannan ya ce, to ni dai na ce na miki laifi Pretty, komai ya wuce kin ji? Fuske hannunta ta yi ta riƙe ƙugu tana kallon gefe ta yatsuna gira ta ce, tun yanzu? Tun ba a fara kiranka mai zugar mata ba? Ko ba ka son ko'ina ka yi a ganka dumu-dumu cikin mata hannunka sarƙe cikin nasu? Juyowa ta yi da kallonta kansa ta ci gaba da cewa, akwai daɗi fa hakan, duk cikin rayuwa ce kuma ma ai yanzu lokacinka ne kana da damar jin daɗin duniyarka. Sake kusanto ta yana murmushi ya haɗa ta da bango ya ce, haba Pretty, ban da abinki yaushe kika ga mace a gurin? Ni fa duk wata mace idan ba ke ba tamkar namiji nake ganin ta. Ke ni fa ban ma gane da mace na gaisa ba sai da kika bar gurin. Sak yadda nake kallon su Bilal haka nake kallon kowace mace idan ba ke ba. Ya kamata ki san wannan amma yanzu tunda abin haka ne duk inda kika ga mace ta gaishe ni ki dinga faɗa min mace ce gudun kar in sake yin wani laifin.
Wata shaiɗaniyar harara ta sake banka masa ta rainin wayon da ita a ganinta yake son mata. Da sauri ya ja da baya ya ce, wayyo Allah na ni Nibras, ka shiga miliyan 300 yau. Irin wannan kallo ana ƙara yin biyu irin su, su ma kawai za ka yi. Ya ƙarasa maganar da kalar tausayi. Yadda ya yin ba ƙaramin dariya ya ba wa Mim ba, duk yadda ta so ɓoye dariyarta sai da murmushi ya mata shigar sauri. Ya bayyana a kan fuskarta. Ganin hakan ya sa Nibras ya sake matsowa da sauri yana dariya ya ja mata hanci ya ce, tawa soyayyar da yaƙi ta zo min. Kullum da waƙi'ar da za ta zo min cikinta. Allah ya sa wannan ne na ƙarshe a rayuwarmu Pretty. Allah ka sa in zamo ɗan gata gurin Khadija ta. Allah ka sa in zamo farin cikinta, shalelanta. Amin ya Allah, duk da an ce Hadiza maganin maza ce ko? Amma ni na san tawa ni zan yi maganinta. Ya ƙarasa magana yana mata wani kallo ƙasa-ƙasa tare da jan kunnenta da ɗan ƙarfi. Ƙara ta mai ɗauke da shagwaɓa ta ce, wayyo Allah na kunne na. Har ta manta da wata rigima da suke yi, oh sorry Pretty, da zafi ne? Hannunta ta ɗaga ta kai masa dukan love a ƙirji ta sake shagwaɓe fuska ta ce, ai da saninka ka min mugunta kuma na fasa tafiya da kai. Zan jira har zuwa ranar da su mom za su sake zuwa sai mu tafi tare. Duk da ya san wasa take masa amma sai ya ji saurin tafiya ƙasa a kan gwiwoyin shi yana cewa wayyo Nibras ka mutu kenan ai. A yi haƙuri dai ranki ya daɗe amma gobe ko a ƙafa ai sai mun tafi Kedi. Kin ga sai mu kafa tarihi a soyayya a dinga cewa akwai waɗanda suka taɓa yin tattaki a soyayya. Ko Princess? Kallonsa take yi cikin ido tana masa murmushi sannan ta miƙa masa hannayenta duka biyun. Ta masa magana da ido. Hannunta ya kama shi ma yana murmushin ya tashi tsaye yana cewa alhamdulillah. An karɓi tuban na Khadija, baban Khadija kenan. Ta ina ka samo ‘ya Khadija kuma? A'a ban same ta ba sai nan da wata 9 za ta zo. Waro ido ta sannan ta yi saurin rufe fuskarta don ta fahimci me yake nufi. Wata irin masifaffiyar kunya ce ta rufe ta wacce bata taɓa jin kunyar Nibras ɗin irin haka ba tun da suke. Hannunsa ya saka ya ɗauke hannayenta da yake kan fuskarta ya kamo hannunta suka ƙarasa bakin gadon. Har suka zauna bata buɗe idonta ba sai kau da kai take yi ido a rintse. Murmushi ya ce cikin sigar zolaya, wai ma Little me yasa kika gudu jiya da daddare ne? Da sauri ta fuske hannunta ta tashi ta bar ɗakin da sassarfa. Ƙyalƙyalewa ya yi da dariya yana binta da kallo har ta fice. Sannan ya sauke ajiyar zuciya ya faɗa gadon da bayansa. Yana farin cikin shawo kan 'yar rigimar tasa da ya yi, tare da godiya wa Allah. Ko da ta dawo ta samu su Ruƙayya sun kammala shirya mata kayayyakinta. Fauza kuwa tana zaune sai kiran friend nasu take tana sanar da su barin Katsina da Mima za ta yi a gobe. Idan aka tambaye ta dalili sai ta ce aure ta yi, lokacin da ta faɗa wa Husna cewa ta yi, ku fa 'yan iska ne kun iya raina wa mutane hankali. Ko auren tsohuwa ai za a ji ya baza gari a yanzun balle na budurwa. Budurwar ma kuma shahararriyar 'yar jarida ai sai mun toshe kunne tsabar sanarwa a midiya. Murmushi ta ce ke dai Husna har yanzu ba ki girma da cewa mutane 'yan iska ba. To ai kin san Hausawa sun ce gani ya kori ji, ki zo gidanmu a yanzun idan ba ki ga mijintan ba. Wanda za ki gani a matsayin mijinta ne ma za ki yi mamaki sosai. Ke dai kar ki bari a baki labari ki zo ɗin kawai. Kusan ƙawayensu 5 ne suka ce ba su yarda ba sai sun zo sun gani. Sauran kuwa sun yarda. Waɗanda suke da time kuma sun ce suna zuwa su ga mutumin da ganinsa zai ba su mamakin kamar yadda Fauza ta ce. Kafin yamma ƙawayensu sun taru a gidan, tabbatarwar da suka yi da kasancewar Mima matar aure ce ya sa suka ɗaukanta su ga angon nata da ake son ba su mamaki da shi. Sai tsokanar ta suke yi wai ta zama ɗauko-ɗauko, amma dai kam sun yi jimamin tafiyar da za ta yi don za su yi kewarta. Wayarta ta ɗauka ta tura wa Nibras saƙo kamar haka: ka zama ready, ƙawayena za su zo ku gaisa. Minti 10 kawai ke gare ka ɗan saurayi. Tana turawa kuwa aka ci sa'a ya buɗe saƙon don wayar tana hannunsa. Ganin saƙon ya sa shi murmushi a ransa yana cewa ashe shi ya sa ya ji hayaniya ɗazu. A hanzarce ya tashi ya faɗa toilet ya feso wanka ya shirya cikin ƙananun kaya masu masifar kyau. Ya taje kan nan sai ƙamshi yake zabgawa. Kiranta ya yi a waya lokacin wata ƙawarta tana
Allah ya sa mijin naki jan wuya ne ya min maganin wannan ɗan banzan muskilancin naki ko ma huta.
Murmushi kawai ta ɗauki wayar ta ɗaura a kan kunnenta, "Okay," ta ce sannan ta tashi ta fice daga ɗakin. Ɗakin Ammi ta shiga ta sanar da ita Nibras ɗin zai shigo falon gidan su gaisa da ƙawayenta. Izini Ammi ta bata sannan ta juya ta je ta shigo da shi. Zama ya a falon tare da bismillah ya ce, "Yanzu ke queen, talla na fa za ki yi kenan. Har wata fa ta gani ta, kar fa wata ta gani ta yaba. Yaya za ki yi da ita kenan?" Turo bakin da ta cike da shagwaɓa ta ce, "To na fasa ma, tashi kawai ka koma can ɗakinka. Ka san yadda ma kai kyau kuwa cikin wannan kayan? Ko ke fa ba ga shi kin yaba kwalliyata ba, amma da kin ja kin yi shiru ko ɗan 50% ba ki ban ba. Wannan ya Nibras ɗin ko?" Yana murmushi ya ce, "Wannan Hadizar ko?" Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.